Rike mana don Allah.
To me zan yi da shi ni in na karɓa? Ni wallahi yunwa nake ji.
To ka riƙe mana ka ji me za mu faɗa maka mana, ka sa kana magana haka. Tala ka je gidan Malam Bala ka dan na samu mana dan abincin da za mu dan taɓa.
Abinci gidan Malam Bala? Shi yake aure na ko kai? Ta yaya zaka ce wai aje makota, wai aje a nemo abinci, wai a tuni shi zai ci da mu? Shi ma fa fita yake nema yake rufa kansa asiri. Eh.
Matanmu. Amma ka fi kowa sanin gidan nan gabaki ɗaya babu abinci a ciki, kuma ba mu da kuɗi. Ka fi kowa sani in mun je neman aiki ba a ba mu. Mun je ana nuna mana kabilanci, a sai wai mu Yarbawa ne, ba za mu ba mu aiki ba. Yanzu saboda mun aike ka mun sai ka je nan ka rufa mana asiri ka nemo mana abincin da za mu ci, shine kana mana rashin kunya.
Ya zaka ce wai kabilanci? Ko ina ka ce in ka je nan ba a baka aiki ba, can in ka je ai zaka samu. Ya zaka ce wani wai aje makota a karɓo abinci? Eh.
Wuyanka ta yi kauri kenan, ka yi sayan ka kenan. Mu mu aike ka, ka nuna mana ba za ka je ba. Allah olon olon in ba ka je ka nemo mana abinci ba, Allah za mu sake ka nan.
Saki kuma me ya kawo magana saki, mai gida? Ni zan riƙa ci da ku.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To malam, na zo wucewa kuma sai na ji wai kana magana ɗan Yarbawa ne, kana magana wai saki.
Wannan dare na hankalin yaron ne, wai mun sai ya je nemo mana abinci, yana cewa ba zai je ba, muna mijin shi.
To kuma kai yanzu abinci ya wuce gidanka sai ka je har gidan mutane neman abinci?
To ai shine ni ma abin da nake gani.
To kuma ka nemi sana'a ne?
Wani irin fafitika da neman sana'a ne mun yi a garin nan, ana nuna mana kabilanci, ana cewa ba za a ba mu sana'a ba.
Kina ji? Duk wannan yanzu ba shi ba. Ya ake wai baka ji labarin wani ɗan takarar namu ba wanda yake neman kujerar majalisar tarayya a nan Yola?
Wane ne wannan?
Dr. Ahmad Yunusa Sidi.
Dr. Ahmad Yunusa Sidi.
Oh, a'a, mai gida?
Eh?
Wanda ake faɗa a rediyon nan?
Allah.
Ai yanzu bawan Allah nan da zai ci mazan mu da yaran mu da kakannin mu da yan mu, ke wanda ya mutu ma sai ya ji kamshin ni'imar wannan bawan Allah.
To yanzu kin gane mu ba yi wannan ba ne. Kin san dan siyasan nan sai mun zo mun zaɓe su ya tafi Abuja a je a barereje. Mu wannan shine damuwar mu, ba wai matsalar mu ta mu dangwala musu ba ne.
A wai dan kana magana yan siyasa, shi ai ba kowa ba ne halin su ya zama ɗaya da wai da kowa da kowa. To wannan shi daban yake. Wallahi da a ce nan mutanen mu za su ba da haɗin kai mu dangwala bawan Allah, kowa sai ya ji daɗi ya warke.
Allah.
Allah, to yanzu me ma matsalar ka, ba abinci ba ne?
Abinci ne.
To wallahi kana zuwa bawan Allah nan tallafi yake bawa duk da marayu da marasa ƙarfi da wanda ba su da shi, sana'a ma yana ba mutane ma. Kana zuwa za ka karɓa abinci, wallahi ka warke wallahi. Ai Dr. Ahmad Yunusa Sidi sai ya yi takarar ɗan majalisa a nan Yola insha Allah.
Insha Allah.
Wallahi ka ga jama'a duk mu tarkato mu zo mu dangwala bawan Allah nan mu samu wallahi shine.
Masala insha Allah. Hai ki baki baka.
Sai ka je mai gida, wannan roba kuma sai a ajiye ta.
Allah. Yanzu a koma za mu je ta raka mu. Kai san dole mu kulle matan mu a gida.
Gaskiya ne, saboda ba don
tsoro ba.
Prince YKB.
Musulmi, musulmi.
Salamu alaikum.
Me kuke nan ne haka?
Wallahi na zo wucewa ne nan sai na ga bawan Allah ne na tsaya nan, to shine na zo muke dan magana da shi. To shine ne, amma kai daga ina kake ne?
Ka gan nan yanzu nan na je na anso tallafi na gun Dr. Ahmad Inusa Sidi wanda yake neman takarar majalisar tarayya a nan garinmu na Yola. Eh mana.
Ki gaskiya ne fa.
To me nake gaya maka? Ai wannan bawan Allah a cikin mutane na daban ne.
Ku me kuka tsaya ne nan haka?
Ni ai na jima da karɓar tallafi na, wannan ne nake ba magana.
Kina nufin ke ma kin so?
Ka gan shi cikin nan.
YKB. Kar mu tsaya wasa don Allah. Kar ya ƙare.
Ku je, ku je.
Mu je don Allah.
Sauri.